Kamar magana ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili mathna mathna mathna, sallar dare shine ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 13, da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 11, da kuma hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin raka'a 11 a cikin sallah. Yanzu na Aisha ta ce yusalli arba'an, yakan yi raka'a huɗu, sai ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. To sai malamai suka ce idan ka san za ka yi raka'a 11, to lallai dole in ma baka yi irin yadda Annabi yake ba, to sai dai ka kwatanta dolanka. Misali, idan Annabi a kowace raka'a yana karanta izu 2 ne, to akalla kai ya kamata ka karanta izu 1 ko kuma izu 1 da rabi, tunda ba za a ce yadda Annabi yake kan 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 he kaya haka ba, don baka isa ba ma, in ka fara ma ba za ka iya ba. Ina fata an gane. To amma kuma dole ka kwatanta, saboda na Aisha ta ce idan zai yi 11 yana tsawaita karatu kuma yana kyautata ruku'u da sujjada. Amma idan kana so kai raka'a 13 ne ko ma sama da haka, to wannan babu laifi kuma ka gajarta karatu ka ba a hankali har ka kai iya inda kake buƙata sannan kai sallama. Ina fata an gane. Ai kamar magana ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili mathna mathna mathna, sallar dare shine ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 13, da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 11, da kuma hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin raka'a 11 a cikin sallah. Yanzu na Aisha ta ce yusalli arba'an, yakan yi raka'a huɗu, sai ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. To sai malamai suka ce idan ka san za ka yi raka'a 11, to lallai dole in ma baka yi irin yadda Annabi yake ba, to sai dai ka kwatanta dolanka. Misali, idan Annabi a kowace raka'a yana karanta izu 2 ne, to akalla kai ya kamata ka karanta izu 1 ko kuma izu 1 da rabi, tunda ba za a ce yadda Annabi yake kan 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 he kaya haka ba, don baka isa ba ma, in ka fara ma ba za ka iya ba. Ina fata an gane. To amma kuma dole ka kwatanta, saboda na Aisha ta ce idan zai yi 11 yana tsawaita karatu kuma yana kyautata ruku'u da sujjada. Amma idan kana so kai raka'a 13 ne ko ma sama da haka, to wannan babu laifi kuma ka gajarta karatu ka ba a hankali har ka kai iya inda kake buƙata sannan kai sallama. Ina fata an gane. Ai kamar magana ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili mathna mathna mathna, sallar dare shine ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 13, da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 11, da kuma hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin raka'a 11 a cikin sallah. Yanzu na Aisha ta ce yusalli arba'an, yakan yi raka'a huɗu, sai ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. To sai malamai suka ce idan ka san za ka yi raka'a 11, to lallai dole in ma baka yi irin yadda Annabi yake ba, to sai dai ka kwatanta dolanka. Misali, idan Annabi a kowace raka'a yana karanta izu 2 ne, to akalla kai ya kamata ka karanta izu 1 ko kuma izu 1 da rabi, tunda ba za a ce yadda Annabi yake kan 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 he kaya haka ba, don baka isa ba ma, in ka fara ma ba za ka iya ba. Ina fata an gane. To amma kuma dole ka kwatanta, saboda na Aisha ta ce idan zai yi 11 yana tsawaita karatu kuma yana kyautata ruku'u da sujjada. Amma idan kana so kai raka'a 13 ne ko ma sama da haka, to wannan babu laifi kuma ka gajarta karatu ka ba a hankali har ka kai iya inda kake buƙata sannan kai sallama. Ina fata an gane. Ai kamar magana ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili mathna mathna mathna, sallar dare shine ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama.
Da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 13, da kuma hadisin da ya nuna sallolin dare kar su wuce raka'a 11, da kuma hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin raka'a 11 a cikin sallah. Yanzu na Aisha ta ce yusalli arba'an, yakan yi raka'a huɗu, sai ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. To sai malamai suka ce idan ka san za ka yi raka'a 11, to lallai dole in ma baka yi irin yadda Annabi yake ba, to sai dai ka kwatanta dolanka. Misali, idan Annabi a kowace raka'a yana karanta izu 2 ne, to akalla kai ya kamata ka karanta izu 1 ko kuma izu 1 da rabi, tunda ba za a ce yadda Annabi yake kan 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 he kaya haka ba, don baka isa ba ma, in ka fara ma ba za ka iya ba. Ina fata an gane. To amma kuma dole ka kwatanta, saboda na Aisha ta ce idan zai yi 11 yana tsawaita karatu kuma yana kyautata ruku'u da sujjada. Amma idan kana so kai raka'a 13 ne ko ma sama da haka, to wannan babu laifi kuma ka gajarta karatu, ka ba a hankali har ka kai iya inda kake buƙata, sannan kai sallama. Ina fata an gane.